Tsayuwar dare a cikin Ramadan. Saboda shi ɗan adam da kuke gani, daidai yanayin yadda kai full tanki da rana, daidai yadda za ka yi nauyin bacci. Abubuwan da suke taimakawa mutum wajen nauyin bacci: cika ciki, sai kallon mata, kallon tsaraicin mata. Wannan abubuwan guda biyu suna taimakawa mutum wajen in ya kwanta ya kasa tashi. Kai ta juyawa, kai ta juyawa, ka ji bacci mai nauyi ya ɗauke ka. To kaga da azumi ka wuni gaba ɗaya baka ci ba. In aka sha ruwa, in mun zo magana falalar buɗe baki, sai ka ji wani ƙarfi ya zo maka da wani nishaɗi da wani kaza da sauran. In dai ba ci kai yi maka yawa ba, za ka iya cin abinci ka kwanta ka tashi ka yi ibada, ka yi tsayuwar dare da makamancin haka. Sannan in sallar tarawihi ce ta farkon Ramadan, za ka iya kabbara liman ya tada sallah har a idar da sallah tare da kai ba tare da ka gajiya ba, saboda jikinka babu nauyi. Na fata gane. Sannan har yau daga cikin falala ta azumi, azumi yana maganin cututtuka. Daga cikinsu akwai cutar daƙiƙanci. Mutum yana fama da nauyin ƙwaƙwalwa, baya ɗaukar karatu sosai, baya fahimtar karatu sosai, ya zo ya kama azumin nafila. Ina yawan buga misali da wannan lokacin da muna jami'a, in dai karatu ya rikici ka rasa yadda za ka yi, to azumi kake yawaitawa. Sai kai ta azumi da rana, saboda in kai azumi za ka iya kaiwa ƙarfe 2 a da daddare kana fama ba tare da ka motsa. Kai za ka iya zama har a yi kiran sallar asuba, wallahi azim, ba tare da ka gaji ko ka yi kaza ko makamancin haka. Musamman mutumin da ya tara littattafai, kake ta research, duba wancan, gano kaza, in yi kaza, in yi kaza, da yawa za ka iya. Azumi yana taimakawa. Sannan za ka ji kwakwalwar ta buɗe, tana karɓa sosai idan an bata. So dalilin cewa ka yi wannan azumi. Sannan kamar yadda na faɗa mana ɗazu a kudu ba cewa an gano cewa azumi yana hana cutar kansa ta kama mutum. Saboda an binciki Larabawa suna da ƙarancin yawan masu cutar kansa, sai aka gano aikin da suke shine azumi, shi yake karanta musu wannan cutar. Haka in ka samu wani likita wala zai iya buɗa maka bayani me isa to ake samun haka, me isa kaza ba, me isa haka da sauran. Ina fata an gane. Saboda haka ya uwa, azumi ibada ce, yana da falala wacce zama ne ba zai iya yiwa a faɗi falala azumi ba. Shi yasa za ku ga har waɗanda ba musulmai ba sun yarda a yi azumi sosai, suna yin 12 to 12, daga 12n dare zuwa 12 rana, saboda ma'ida da uwar hanji ta samu sauƙi, ta samu nutsuwa, ta samu kaza kaza da sauran. Har yanzu nan kuma za ga idan mutum ya fi ka yawan azumin nafila, za ga ya fi ka lafiya, yana daɗewa kafin ka ji ya yi rashin lafiya ko ya yi kaza ko makamancin haka. Sannan idan Ramadana ya zo, za ga duk wanda ya fi ka yawan azumin nafila, sai ka yi ta mamaki, wai shi baya jin ranar nan ne, shi baya jin kaza kaza ɗin nan, kawai sai azumin sa yake ta yi, amma mu sai shan wahala muke, saboda yana yin azumin nafila akai akai, yana kamantawa, yana kaza da sauransu. Allah ya sa mu dace. Sai falalar wata Ramadan kuma. Wasu malamai suka zo suka ce wai azumin ne ke da falala ko watan ne ke da falala? Wanne ya fi wani falala a ciki? Kowanne yana da falala daidai bakin gwargwado. Saboda girman ibadar azumi da ladan da yake cikinta, sai aka keɓance ta da Ramadan. Shi ma saboda falalar wata da girmansa, sai aka keɓance shi da wannan babbar ibada. Na fata an gane karatu. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza dakala shahru ramadana futihat abwabus sama wa ghulqat abwabul jahim wa silsilatish shayatin, muttafaqun alayh. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan watan Ramadana ya shigo, futihat abwabus sama, ana buɗe kofofin sama. Me za mu fahimta game da buɗe kofofin sama? An buɗe kofofin aljanna, sannan an buɗe ƙofar karɓar aiki. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa. Kyakkyawan kalma da kyawawan aiki ana ɗaga shi zuwa ga Allah. Ai shi yasa aka ce in mutane suka yi sallah, wani tasa za ta tafi a ɗaga a buɗe sama a karɓa, wani tasa kuma ba za ta wuce haka ba, za a ɗauka shi a masa, ba za ta karɓu ba, aikinsa ba zai tafi sama ba. To shi yasa Ramadana ya zo, buɗe ƙofofin aiki kawai kai a karɓa, ka yi ibadar a karɓa, da ka mutu ranka zai tafi aljanna. Inna labarara da fi illiyin, Duk mutumin kirki da ya mutu haka ake saka ransa a cikin kyalle a tafi da shi a buɗe sama a kai shi gidan aljanna. Ran ya zama ya shiga cikin tsuntsu yana kiwo, kana kabari kana jin daɗin da yake. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine hikimar buɗe ƙofofin sama idan Ramadan ya shigo. Sannan ana rufe ƙofofin wuta, ana kukkulle ƙofofin wuta idan Ramadan ya zo. Ina fata an gane. Sannan ana ɗaure shaiɗanu. Wani ya taɓa tambaya ta, ko mace ce ko namiji, to ya aka yi muka ga wasu suna yin aljanu a cikin azumi? Ana ga ana yi ko? Hadisi ya ce ana ɗaure maradati shayaɗi, kangararrun ban manya-manyan mugwaye su ake ɗaurewa. Ina fata gane karatu. Wani malami ya zo yi wannan bayani ya ce to duk wanda bai ibada a Ramadana ba shine shedan, domin an ɗaure manya. To ya kan baka ibada ba sai ka tambayi kanka, ba haka ba ne, ba kai ne shedan ba. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa duk wani ɗan adam da aka halicce shi sai da aka sanya masa aboki shedan yana tattare da kai. Duk inda za ka je tare kuke, duk abin da za ka yi tare kuke. In kai mai bin Allah ne, mai karatun Alkur'ani ne, ibada ne, to zai rinka motsewa, yana takura, yana ramewa. Shine aka faɗa masa min sharrin wa min menene alkannas, ina farkon ayat?
Min sharri waswasil khannas.
Min sharri waswasil khannas shine mai sanya ma maka waswasi a zuciya, shine mai koyewa yana motsewa idan kana ibada. Kana zaune ɗin sai ka ji ya ce dan dura ashar ka kai ma ɗan guda ɗaya ne irin yadda ake yi haka, ai ba ruwa ba kaza, shine kannas ɗin kenan. Ko ya ce a ɗan zagi wani ko ɗan yi kaza haka da sauransu. Ina fata gane. Ko wani ya ɗan ajiye kaza ɗan ɓaran masa kawai tunda baya nan kaza haka da sauransu. Ko wata ta zo wucewa ɗan kalli ta kaɗan kayan istighfari, shine waswasil kannas, mai sawa mutane ainihin waswasi a cikin zuciya. Kowa yana tare da nasa. Annabi ya ce amma shi nasa ya musulunta. Haka shi burinsa ba za ka yi aikin alkhairi ba, burinsa ya halakar da kai. Amma na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya musulunta, amma namu yana nan, yana nan shi kadai. Kai ka san me yake raya maka, ka san me yake kakkawo maka a cikin zuciyarka. Shine Allah ya ce inna nafsa la ammaratun bisu, zuciya mai umarni ce ga ainihin munana da sauran. To wancan mara daɗin su ake ɗaurewa. Ana rukuya aka tambayi wani aljani cewa wannan ɗaurewar da ake muku a Ramadana ya ake muku ne? Mala'iku ake turowa su kama ku ko kaza ko ya abin yake? Sai ya ce ai zan kwatanta maka shi da yanayin yadda mota take kaɗe, kamar yadda mota take buge mu, to mu ba haka ake. Ai kaga duk wanda mota za ta buge shi ba zai da wuya ya gaya maka cewa ai wata mota ce ta taho fara da ta taho a hankali sai ta tsaya sai ta taka burki sai ta buge. Ba wanda zai baka wannan labarin. Kana tambayar sa zai ce wallahi kawai gani na yi an yi mun da ita, me ya faru, ta ina na bi me ka ban san me ya faru.
Kawai na ce tabbas.
Ya ce to kawai shi ma katsam kana tafiya sai su ji su a cikin sarƙa kawai an sassarƙe su, ba su za a kwance su ba sai bayan sallah. A fata gane. Wannan shine nau'i yadda ake ɗaure mara da shayatin. Shi yasa za ku ji in Ramadana ya shigo sai ku ji garin ya canja, garin ya yi daɗi, akwai huɗu, akwai nutsuwa. Haka za ka ji gari ya zama wani irin, ya yi quiet, ya yi daɗi albarkacin Ramadana. Ina fata an gane. Amma duk da haka sai wasu suna can gidan kallo, wasu suna shan giya, wasu suna kaza, saboda yadda kana lahu qarin, akwai abokinsa yana tattare da shi wanda yake zuwa yake ziga shi suna saba Allah. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ƙara rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda na karanta muku shi ɗazu. Annabi ya ce man saba Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga duk wanda ya Ramadana kwana 29 ko 30 an gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Kun ga wannan falalar watan ce. In ka je kuma man qama Ramadan, har yau shi ma falalar watan. Man qama lailatul qadar, shi ma duk falalar watan suke nuna maka cewa wannan watan yana da falala mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Yaya ake a gane watan Ramadana ya kama? Ta wace hanya za mu iya gane cewa yanzu azumi ya wajabta gare mu? Malamai suke cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce Faman shahida minkum shahara falyasum. Duk wanda wata ya zo ya halicci Ramadan, kana da rai, ka yi azuminsa. Kenan ana ganin watan ne ta hanyar ce wata ya tsaya, sawa'u kai ka gani ko wani ne ya gani, ta wannan hanyar ake gane cewa lallai Ramadana ya shigo. Hadisi ya tabbata na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in gumma alaykum faqdiru la. Yace in kun ga wata ku yi azumi, idan kun ga wata ku sauke azumi ku yi buɗe baki, amma idan watan ya ɓuya gare ku sai ku yi ne Eh.
Gadar. Akbar da ce.
Faqaddiru la. A ra'ayin Abdullahi bin Umar ya ce ku rage, ku rage sai ku tashi da azumi. Wasu sai suka ce ai ma'anarsa faqaddiru lahu siyam, ku kaddarta yin azumi gobe. Na ba za gane, amma wasu malamai suka ce a'a, wannan matsala ce da za mu tattauna ta a gaba. Suke ganin cewa a'a, idan in ya ɓuya gare ku, ku cika ƙirga, ku cika ƙirgar Sha'aban ta zama 30, sai ku tashi jibi sai ya zama shine ainihin 1 ga watan Ramadan. Ina fata an gane karatu. Ala ayi hali, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ash-shahru 29 laila fala tasumu hatta tarawhu fa in gumma alaikum fa akmilu al-iddata 30. Wata kwana 29, kar ku yi azumi har sai kun gan shi. In ya ɓoye muku, ku cika ƙirga ta zama 30. Kaga ashe duk inda muka karanta ba inda aka ce yau gashi sai da Annabi ya ga wata idan ta sannan ya ɗauki azumi. An ce in ka halarci wata kana da rai, aka sanar da cewa an ga wata, wajibi ne ka ɗau azumi. Matuƙar ba ka ɗauki azumi ba, kana cikin sabon Allah. Don ruwaya ta tabbata cewa azumi ranar da mutane suke yin azumi, idi ranar da mutane suke yin idi. Daga babu maganar ka ce ai ni ban gani ba. Makaho ba zai yi azumi ba kenan, tsoho ba zai yi azumi ba kenan. Majoratin mutane ma ai ba sa gani, labari ake ba su an gani, kuma sai su ɗauka sai a ci gaba da ainihin azumi. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ba magana mutum ya zo yana taurin kai, ana ta Ramadana kai kana ta ci kana sha, ana yin magana sai ka ce ai mu ba mu gani ba, ai mu ba mu ga wata ba, ai kaza kaza, kamar ka haramtawa ainihin wasu yin azumi. Allah ya sa mu dace. Malamai sun tattauna akan matsalar ganin wata ta hanyar ilimin hisab. Zance mafi inganci bai halatta ba. Ba a ganin wata ta hanyar ilimin hisabi lissafi din na hisabi. A zauna a buga ƙasa sai a ce yau wata zai tsaya a ɓangare kaza, ba ɓangare kaza ba, zai yi kaza, zai fito ya yi kwana, zai ja, zai raɗau, zai wannan babu shi a shari'ar musulunci, babu shi. Ina fata an gane hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsib ash-shahru hakaza wa hakaza. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni annabi ne wanda nake ummi, ban iya.